Tun daga as-siha, mukhtarus siha, mu'jam maqayis lugha, lisanul arab da mu'jamul wasit da sauran ma'ajim, cewa kalmar alquran masdar ne, ma'ana tushe ne daga qara'a ya qara'u qira'atan wa qur'anan, wanda yana nufin karatu.
SITV hasken shirya salafiya mafita ga ɗan Adam. SITV hasken shirya salafiya mafita ga ɗan Adam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ku yan masu kallo da sauraro, barka da zuwa SITV, Salafiya International TV, mafita ga ɗan Adam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu farin cikin gabatar muku da kashi na huɗu daga cikin jerin shirye-shiryenmu na addinin Musulunci ƙarƙashin Tafsir and Quran Series, jerin darussa akan Alƙur'ani da tafsiri. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da al'ummar musulmai da waɗannan jerin shirye-shirye a ko'ina a duniya. A wannan kashi na huɗu za mu yi magana akan ma'anar Alƙur'ani. Menene Alƙur'ani? Alƙur'ani kalma ce ta Larabci, wanda a Larabci idan an ce Alƙur'an tana nufin alƙira'a, wato karatu, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa a cikin Alƙur'ani cikin Suratul Qiyama, sura ta 75, aya ta 18: fa'iza qara'nahu fattabi' qur'ana. Lafazin qur'ana a nan gurin ai ƙira'a kenan, ana nufin karatu. Qur'an tana nufin karatu, kamar yadda masanin tafsirin nan Abdullahi ɗan Abbas ya fassara wannan aya. Kamar yadda ya zo a cikin manya-manyan littattafai na lugha, tun daga as-siha, mukhtarus siha, mu'jam maqayis lugha, lisanul arab da mu'jamul wasit da sauran ma'ajim, cewa kalmar alquran masdar ne, ma'ana tushe ne daga qara'a ya qara'u qira'atan wa qur'anan, wanda yana nufin karatu. Duk da cewa malamai suna da saɓani wajen daga me aka samo wannan kalmar ta alƙur'an. Wasu suka ce daga alƙar'u ne, bi ma'ana aljam'u, tattarawa. A Larabci kakan iya cewa qara'atul ma'a, ai jama'atuhu, na tattara shi. Wasu kuma suka ce daga alƙiran, haɗa abubuwa guda biyu. To kowace ma'ana idan ka ɗauka, za ga cewa tana komawa zuwa ga asalin ma'ana ta Alƙur'ani a yaren Musulunci. To menene Alƙur'ani a gurin malaman Musulunci? A gurin malaman Musulunci, malaman ulumul Qur'an, idan suka ce Alƙur'an suna nufin huwa kalamullahi ta'ala al-mu'jiz المنزل على محمد صلى الله عليه وآله وسلم بواسطة الملك جبريل عليه السلام، المنقول إلينا بالتواتر، المتعبد بتلاوته، المكتوب في المصاحف من أول سورة الفاتحة إلى آخر سورة الناس، أو المبدوء بسورة الفاتحة المختوم بسورة الناس. Wannan shine Alƙur'ani. Idan ce Alƙur'ani, ana nufin zancen Allah Maɗaukakin Sarki wanda aka saukarwa manzo na ƙarshe ta hanyar mala'ika Jibril alaihi salam, amincin Allah ya tabbata a gare shi, wanda aka rawaito mana shi ta hanya mai yawa ingantacciya, yawan mutanen kirki da babu shakka akan ingancin hanyar nan, wanda ake bauta da karanta littafin, sannan wanda aka rubuce shi a cikin takaddu daga farkon Suratul Fatiha zuwa ƙarshen Suratul Nas. Wannan shine abin da ake cewa Alƙur'ani. Muna fata 'yan uwa za su bibiye mu a darussa waɗanda za su zo a nan gaba dangane da bayyana menene sunayen Alƙur'ani da sauran mawdu'atul Qur'an, topics da Alƙur'ani yake magana, da sauran darussa Da suke da alaƙa da Alƙur'ani mai girma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.